To, ‘yan uwa, ina so zan yi magana dangane da goyon bayan matakin da wannan bawan Allah ya yi ko kuma akasin haka. Abu na farko, ina so jama'a su sani, Abba Gida Gida bai rushewa wani talaka gida ba ko filaza. Gwamna, matar gwamna, 'ya'yansa, shugaban jam'iyya da makarrabansa ake rushewa filaza da suka azurta kansa da dukiyar da yake tamu ce gaba ɗaya. Sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya ba da ƙalubale a Freedom Radio cewa duk wanda ike da shaidar cewa an ya saka kuɗi a akawun ɗin gwamnati, ai dai single account ake amfani da shi ko? To, duk wanda ya san ya sai wata ƙasa a gun Ganduje kuma a akawun ɗin gwamnati ya saka kuɗi, ya je ya nuna shaida, za a biya shi kuɗin filin da kuɗin ginin da aka rushe. To kaga in dai ba muna zagin Abba ba ne saboda ƙiyayya da hassadar ga Kwankwaso, kaga duk mai cewa iya jin haushin rusau ɗin nan ne saboda ana yi wa mutane asara, to kaga an kashe bakin tsanya. In dai ba wani munafunci ka ɓoye a ranka ba, to kaga zance ya ƙare. Abba ya rushe ma gurin da ka saya, ka cika ka'ida, to zo ka nuna inda ka biya kuɗin a akawun ɗin gwamnati. Ai ka ci abin gwamnati ka saya ko? Kakka nuna mana rasit ɗin da ka biya Ganduje kuɗi ko ka ce a hannu ka bashi. Dan ka ce ba a gun Ganduje ka saya ba, a gun gwamnati ka saya, to ina inda ka sa kuɗi a akawun ɗin gwamnati? Simple, za a biya ka. Sakataren gwamnati shine na uku a jiha, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ya faɗi wannan ƙalubalen. Don haka wannan gwamnati ta masu ilimi, masu basira, masu hankali, wacce suka san abin da suke yi. Kaga ba abu ne ake da ka ba. Wacan gidajiyar gwamnatin ta zo ta yi abin take ganin kamar ba za a gane ba. To, na ɗaya kenan. Na biyu, gurin da kuke ake haskowa cewa an rushe kuma akwai matan aure, akwai kaza, akwai kaza. Idan 'yan Kano ba su manta ba, wannan ginin a cikin makaranta aka je aka yi shi. Daga baya aka matsar da makarantar, katangan makarantar ta bar ginin. In ba mu manta ba, shine ginin da ɗalibai 'yan makarantar a mulkin Gandujan suka yi zanga-zanga akan ba su yadda a gina musu wannan gurin ba, makarantar ta ce, yara ƙanana. Duk wannan munafukan da suke wannan maganar, wa ya ji kan wa'annan yaran ya tausaya musu, ya zo ce ya tsawo a tsawatarwa da wannan gwamnan ba daidai ba ne dan an zaɓe shi ya sayar da makarantu da kaza da kaza? Yara suna kuka, yan wannan makarantar da aka yi wannan gidan, wanda kuka ga wannan mutumin ya zo yana magana, suka zo suna kuka, yara ɗalibai ƙanana, cewa kar a gina musu wannan makarantar. Duk garin nan wani waye mai kishin wannan ƙananan yaran da ya zo ce Ganduje abin da yake ba daidai ba ne ba? Duk wanda yi magana sai dai ɗan Kwankwasiya ɗan. To sai yau da aka zo za a dawowa da wa'annan ƙananan yaran abin da suke zanga-zanga suke kuka a kansa, shine zai zama laifi, kwacewa bata zama laifi ba. Wannan kenan. Abu na uku, wanda aka hasko a bidiyo iya cewa ya yi gini ya kai dubu miliyan 800. Yanzu dan Allah, naira miliyan 800 a bayan gidan gwamna a cikin kowace unguwa a Nasarawa za ka iya sayan gida na naira miliyan 800. Gida a gina, ba haika sai fili ba. Dan na ga gidan da aka sa a kasuwa a Facebook naira miliyan 750, har furnitures ɗin da komai a ciki. Idan kaga gidan ba ma za ka ce za a sai da a wannan kuɗin ba. Yaya mai wannan kuɗin duk ƙasar garin nan sai inda yara suke kuka suke kaza, shi wannan ne wannan kukan ya je inuna inda isa filin ya sa kuɗin a kan wannan gwamnati? Ƙarya ƙarya ne ba. To amma na yadda ta yiwu shi ne wannan kukan an rufe shi, an burma shi, an zalunce shi. Muna roƙon Allah ya saka mar wanda ya zalunce shi, tsakanin Abba ko Ganduje. Wanda ya zalunce ka, bawan Allah, Allah ya saka ma. Wannan shine adalcin mu a siyasa. Wanda ya zalunce ka, tsakanin wanda isa yamma da wannan haƙƙin wa'annan yaran da wanda izo ya ƙwace ya maiwa da yaran haƙƙinsu, wanda ya zalunce ka, bawan Allah da mawayanka a bidiyo kana kuka, Allah ya saka ma. Kaga yanzu ban zaɓi ɓangare ba. In ba munafiki ba ne kai, to ban ɗau size ba. Ko Abban ne ya cuce shi, Allah ya saka mar. Shikenan, mu siyasa muke yi ala basira. Abu na gaba, na huɗu da nake son in karkare magana ta da shi shine, shi wannan bawan Allah Ali Artwork, kowa ya sani shi duk celebrity galibi abin da yake so ya suna ya burge mutane. Na sani.
Ni Abu Salma da zan yi bidiyo in ce duk da ina Kwankwasiya, bana goyon bayan Abba, ban yadda da abin da yake ba, ya cuci mutane, ya yi kaza, sai na fi burge ɗaiɗaikun mutane gama gari, sai an fi tafa min, sai an fi cewa yauwa, haka muke son ka. Saboda mutane in ka son ka burge su, gaya musu abin da ransu yake so. Idan sun kwanta ta nan barin, to ce ne musu dama ta nan Allah ya ce a zubar da yawu, ba sai sun ɗago kansu ba. To za ka burge mutane. Amma su kwanta ta nan barin, ka ce musu ta nan barin za su dawo ta nan aka ce a zubar da yawu, to za ka yi wa mutane laifi, na sani. To don haka ni ban fahimci kuskure a gurin abin da gwamnati take yi ba. Dan kawai in burge ka, yi comment section ka tafa mu, ba zai sa in zo in ce ina tawaye da abin da gwamna yake ba. Abin da gwamna yake yi da shawarar jagora Kwankwaso yake yi. Kwankwaso kuma su ne Kano, shine dattijo a Kano, jagora mai adalci, wanda adalcinsa da adalcinsa da adalcinsa ya sa al'ummar Kano suke ƙaunarsa har yanzu. Wassalamu alaikum warahmatullah.